To Ahmad, yanzu yanzu muke samun labarin cewar gwamnatin jihar Kano ta shi wannan kwamiti na shura ta ɗauki matakin dakatar da shi Malam Lawan Abubakar Triumph daga gabatar da dukkanin wani wa'azi da ma gabatar da wata lakca a biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da ake samu a kansa dangane da zargi na taɓa janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kamar kwamitin ya ayyana kwanaki ko makonni ko watanni nawa zai yi ba tare da ya gudanar da ayyukan nasa ba?
Babu wani wa'adi da aka bayar na lokacin da za a ce a'a, je ka ka ci gaba da wa'azinka, ko kuma a'a, ba za ka ci gaba da yin wa'azinka ba. Sun dakatar dai har sai lokacin da aka kammala a tsatsefe maganganun aka kuma ɗauki mataki a kai. Kuma akwai kwamishinan kasuwanci na jihar Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, shine sakataren kwamitin shura ɗin. Kuma shine fitar da wannan sanarwa da yammacin nan. Kuma gabanin ɗaukar wannan mataki a jiya, ai ka san akwai ƙungiyoyi da suka yi taron manema labarai shekaran jiya. Ita ƙungiyar Ahlus Sunna waɗanda suke goya wa shi Malam Lawan baya sun yi nasu, inda suke nuna ma shakku kan shi kwamitin shura ɗin. To daga baya kuma yau a jiya kenan sai kuma aka samu wani kwamitin su kuma na akasarin su 'yan Kadiriya ne ƙarƙashin Malam Ibrahim Makwarari, su ma suka fitar da sanarwar a taron manema labarai. A nan su kuma suke goyon bayan shi kwamitin shura, kuma suke cewa lallai lallai sai an ɗauki mataki akan Malam Lawan Abubakar.
To da yake kwamitin shura ɗin ya ɗauki mataki kuma da yawan gwamnatin jihar Kano yake magana, kamar ƙungiyarsa ta Izala, wato shi Malam Abubakar Triumph ɗin, me take cewa? Sannan kuma ɓangarori na waɗanda suka yi ƙara, musamman ma dai ɓangaren 'yan ɗariƙa, me suke cewa game da wannan mataki?
Babu wata ƙungiya a yanzu da nake maka maganan nan a hukumance da ta yi martani kan matakin.
Idan muka dubi almajiran shi Malam Triumph ɗin, kamar me suke cewa bayan fitar wannan sanarwa?
In ka dubi kalamansu musamman a social media, suna Allah wadai ne, wanda kuma suna cewa dama ya yi daidai da zargin da suke yi.
An samu wani martani daga wajen shi malamin tun da duk wannan dambarwa a kansa ake yi?
Ba na jin a wannan lokaci shi malam zai iya wata magana, sai dai ko kamar almajiransa da su manyan na hannun damansa za su iya yin martani nan ba da daɗewa ba, na tabbatar. Kuma idan har sun yi martanin za mu sanar da ku insha Allahu.
Ya yanayi yake a jihar Kano? Don na san cewa an ɗauki kwanaki ana ta tattauna wannan magana, kusan duk inda ka ga matasa da ma dattawa sun haɗu za ka ga wannan zance ake. Shi me mutane suke cewa?
Lafiya yanzu mutane suke zaune, zaka ga kamar ma ba a yi wannan ba. Kawai dai in ka duba shafukan sada zumunta za ka yi ta ganin martani da kalamai masu bambanta da juna, wasu masu kaushi, wasu masu taushi, wasu kuma tsaka-tsaki. Amma in banda wannan komai lafiya yake tafiya, babu wata barazana.